Suratul Fath insha Allah. Kafin nan mai tambaya na cewa ya halatta mace ta sha magani don hana zuwan al'ada saboda ta yi azumi ba tare da yankewa ba? Asali mu bar abubuwa kamar yadda Allah ya yi su shine asali, shine daidai. Allah Maɗaukaki ya san mata za su yi al'ada, sannan ya shar'anta musu azumi da sallah da sauran ibadu. Za su bar azumi su rama a wani lokacin, suna nan tamkar waɗanda suka yi azumi a cikin Ramadan. Za su bar sallah, amma za a zo a rama, za a zo a rama azumi banda sallah. Wannan wani rangwame ne addinin musulunci ya yi musu. Amma a sha magani a hana samun zuwan jinin al'ada khilaful asl ne. Amma malamai sun yi fatawa akan cewa idan akwai wato kiyayewa daga samun cuta, idan ta sha maganin ba za ta samu cutarwa ba, babu laihi tana iya ta sha magani don kar ta yi al'ada don ta samu ibadar azumi. Amma ba za ta sha magani don jinkirta al'ada don kar iddanta ya kare da wuri ba. Ina fata an gane. In an yi haka an shiga hakkin mijin, an kuma shiga hakkin Allah. Amma wajen azumi tana iya ta ɗauki magani don kar ta yi al'ada ta yi azumi, ko lokacin aikin hajji ta ɗauki magani ta yi aikin hajji ba tare da ta yanke ba saboda rashin samun tsarki. Malamai sun yi fatawa, wa bil akhas a cikin fatawan al-Uthaymin rahimahullah ya fayyace wannan magana sosai. Allah ya sa mu dace.